Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Tiryan Tiryan. Shirin Tiryan Tiryan shiri ne wanda ke zo muku gidan talabijin na kafar yanar gizo, wato Thunder Blowers Online Television. A yau muna tare da bakoncin Comrade Manir Haidara, wanda shugaba ne na Majalisar Arewa ta ƙasa kuma shugaban cibiyar bincike da bunƙasa arewacin Najeriya a jihar Zamfara ta ɓangaren shirin yaƙi da cin hanci da kuma waware kuɗaɗen al'umma. Daga kuma ƙarshe ɗan gwagwarmaya ne, wato masu ƙwato hakkin matasan Najeriya a ɓangare daban-daban na ƙasar nan. Da farko, Alhaji Manir Haidara, barka da zuwa.
Yawa, ina godiya.
Da farko, kamun za mu fara shirin ne da tsokaci da me za ka ce game da yanayin gwamnatin Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun, kasancewa yanzu an wuce shekara ɗaya na mulkin wannan gwamnati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga farko, kamar yadda Malam Nuhu ka yi tambaya, wannan gwamnati kusan duk uzurin da ya kamata mu bata mun bata. Shekara ɗaya kusan muka bar wannan gwamnati, muna kallon cewa lokaci bai yi ba wanda za mu fara ƙorafe-ƙorafe, domin muna idan aka samar da sabon gwamnati, to dole gwamnatin za ta tsaya ta shirya kuma ta ga yaya za a gudanar da mulki, kuma sannan waɗanne shirarruka ne za a yi domin abin a inganta rayuwar al'umma. To kusan yanzu an wuce shekara ɗaya, yanzu lokaci ya yi wanda mun ga inda gwamnatin ta dosa kuma mun ga irin manufofin ita gwamnatin. A halin yanzu shekara ɗaya da muka kalla, kusan abubuwan da muka gani ba mu fahimci ma inda gwamnatin ta dosa ba. Don gaskiya ina iya gaya ma duka gwamnatocin da suka zo tsakanin shugabanci na ƙasa ko na jihohi da ake yi ko na ƙananan hukumomi, to idan aka yi shekara ɗaya ana iya gane ina gwamnati ta dosa.
Da wani ɓangarora ne kuke ganin kamar akwai laɓu ko kuma akwai tafiya?
Ai kusan tafiya yadda ake yi, ana wata irin tafiya ne wadda ba a san ina an ka dosa ba.
Kamar a wani fanni da wani fanni kake?
Duka fannonan za ka isko yanzu idan ka ɗauki duka fannona waɗanda ya kamata a duba na ci gaba, akwai ɓangaren ilimi. Sai ka duba wane shiri gwamnati ta yi wanda za ta farfado da darajar ilimi a jihar Zamfara. Mu ne koma baya, muna cikin jihohi da suke koma baya ɓangaren ilimi, kama daga abin da ya fara tun daga firamare ɗinmu, secondary namu, har manyan makarantun nan da muke da su. To in ka lura, akwai matsaloli birjit waɗanda ba a ɗauko hanyar gyaran su ba. Gwamnatin nan da ta zo, babban abin da ta yi ɓangaren ilimi, sai ta ce Ta ɗauki ɗalibai ta kai su ƙasashen waje. Akwai wanda an riga an kai su, akwai waɗanda saboda matsalar COVID-19 ba su samu suka tafi ba. Amma ka duba me ya faru, waɗanda ma aka riga aka kai yanzu ba a da daɗewa ba aka samu cases na gidajen da aka kai su haya an kore su.
To amma su mahukunta suna ganin wannan ƙage ne, ba wai tabbaci ba ne na abin da ke faruwa ko kuma abubuwan da aka yada a social media.
A to ai dama Ai bari ka ji, ai babu gwamnatin da za a yi irin wannan ta yadda cewa yana da wahala ka isko a ce ga abin da gwamnati ta yi, su masu kare gwamnatin ba su zo suka karyata abin ba. Gashi gaskiya ne amma za su karyata. Wannan tsari ne wanda an daɗe a cikinsa kuma mun san yadda ake yin shi kuma muna kallo, amma mu ba zai hana mu faɗi abin da mun kasancewa shine gaskiyar lamari ba.
Comrade, ka yi tsokaci, bari in abin nan ban katse hanzarinka ba, ka yi ko tsokaci game da issue na COVID-19.
Na'am.
A kwanakin baya gwamnatin jiha ta ba da sanarwar cewa ba issue na COVID-19, ba wani matsala na COVID-19 a jihar Zamfara. Yanzu muna iya cewa an kai watanni zuwa 3. Kana ganin me kake gani game da wannan magana ta gwamnati?
To ta yaya za a samu COVID-19 bancin ba a ɗaukar sample? Ba sample ta yaya za a samu?
Amma kuma akwai testing centers.
To ai ba a yi. Ai in ka lura nan jihar Zamfara kusan an watsar da abubuwan kuɗaɗenmu da aka fitar da sunan cewa ga aikin da za a yi na shi COVID-19 ɗin da aka ɗaya har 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 sai aka watsar. Kusan kowa ya koma yana sha'anin shi, ba wani abu da ake yi wanda ya nuna cewa ita cutar tana nan ko kuma ma ana kiyayewa domin a kare al'umma a kanta. An dai abun nan wata 1, 2, 3 zuwa 4 an yi ana wannan hidima, aka fidda kuɗaɗe, aka yi abin da aka yi, daga baya aka watsar. To ta yaya za a samu wani cases bancin ba a yi testing mutane, ba a san halin da suke ciki ba? Ai ta yi duka akwai mutane masu ita, amma sai an auna. Ai yanzu ba abun yana fitowa a goshi ba ne balle da an ganka a ce kana da COVID-19. Ai sai an duba.
Ka yi magana, zan so in koma kuma maganar da kake yi na abin nan. Za mu yi tsokaci ga kwanakin nan shi ma an ba da sanarwa na cewa a koma makaranta ga jama'a, ga ɗalibai waɗanda ke ƙare karatu kamar secondary JSS3 da kuma SS3.
Na'am.
Me za ka cewa wani tsari ka ga an yi takamamme wanda kake ganin ya cancanta a koma ɗin, ko kuma kana ganin ana jefa rayuka al'umma cikin matsala?
Ai ba wani tsari da gwamnati ta fito da shi. Dan ka lura a tsarin da ta fito da shi, ai ko da face mask ai ba a ba da ba. To wani tsari an ka zo da shi? Ba wani tsari. Kawai ita gwamnati ta ce a koma ne ba tare da ta fito da shiraruka ko kuma tsare-tsare ba waɗanda za su kare su ɗalibai daga cuɗanya ko kuma kamuwa da wannan cuta. So abubuwan ne dai ana ta yin su kusan yadda aka ga dama, ba yadda ya kamata a yi su ba.
Kwanakin nan an samu gangami na jami'an tsaro wanda yake kamar su sojoji waɗanda suke yaƙi da 'yan ta'adda ɗin nan.
Na'am. Na'am.
Kana ganin jihar Zamfara ita tana cikin jihohin da ke da wannan matsala. Me kake gani? Shiri ne ya zama gamsasshen shiri ko kuma akwai laɓu shi ma ga wannan abin?
Akwai laɓu ga shirin. Wato ina so in tunatar da su dukkan shugabannin Najeriya ko mu 'yan Najeriya gaba ɗaya. Wato matsalar tsaro matsala ce wadda kusan yadda ya kamata a fuskance ta ba haka ake fuskantar ta ba. Tsaro fa yana da rassa na abubuwa da yawa. Lokacin da al'umma suke cikin mawuyacin hali na talauci, ƙunci na rayuwa. Yanzu ka duba irin halin da ake ciki a Najeriya. 3 square mil ya yi wahala. Akwai matsaloli, in mota za ka shiga ka je wani wuri tsada, in kaya za ka sayi na masarufi tsada, in sutura za ka sayi tsada, in gida za ka ginawa tsada, ba abin da yake da sauƙi. To ta yaya ake?
Amma kuma comrade, a fannin tsaro wasu masu duba da lamurra suna ganin cewa an samu sauƙi kuma an samu zaman lafiya a jihar Zamfara.
Ai zuwan mai girma gwamna Bello Matawalle Maradun ya yi ƙoƙari ta ɓangaren tsaro kusan shekara ɗaya da ya yi. Amma duk da haka akwai illa guda wadda ita gwamnatin take da shi ta harkar tsaro.
To me ya kamata a yi, comrade?
Akwai a ɓoɓɓoye matsala. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo koma baya da gwamnatin da ta shuɗe.
So kana ganin akwai matsaloli tattare waɗanda ba a son a bayyana ki?
Akwai matsaloli to tattare mutanen da aka kashe ko aka yi kidnapping ɗinsu ko aka kai musu hari, sai ka ga ana ta ɓoyewa.
Wannan ba ƙaramin matsala ba ce. A fito a faɗi gaskiya domin a san ta ina za a fara ko kuma ta ina za a samu a kai ƙarshen wannan al'amari. Ba harka ce ta ɓoye-ɓoye ba, matsala ce ta riga ta faru. Wannan issue na tsaro issue ne wanda babba, dan ba abin da shugaba zai ya kamata ya fara gamawa da shi da ya kai tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. Da za duk to sai da zaman lafiya komai yake iya gudana. Kasuwanci ba zai iya tabbata ba sai da zaman lafiya. Aikin gwamnati ba zai iya ba tabbata ba sai da zaman lafiya. To in ba zaman lafiya, amma ana ta ɓoye-ɓoye, sai a ce ba a yi ba, a'a ba a kai hari ba, a'a ƙarya ne. To ga abu ana gani ƙarara. Tunda misali dukkan munan kusan 'yan uwan juna ne, dole in one way or the other zaka samu bayani cewa an kashe wannan ko wannan. To me na ɓoye-ɓoye? A faɗi gaskiya, sai mu sa addu'a, sai a yi addu'a, kuma a yi ta ba da shawarwari. Mutum guda wallahi yana iya kawo shawarar da 'yan an bita sai kaga an samu mafita gaba ɗaya.
Comrade, a wannan fanni da muke magana, A gwamnati kwanakin nan kwamishinan 'yan sanda ya yi kira kuma an yi kuwa da cewa duk wani wanda ke riƙe da makami wanda ake ganin yana iya illata jama'a, ana son ya kawo ya maida su ga hukuma.
Na'am.
Me kake gani game da wannan?
To ai Malam Nuhu, an daɗe ana irin wannan. Wannan kusan an fi shekara kusan 6 zuwa 7 ana yin wannan, a ce a kawo makamai, ba su kawowa. Shi fa wanda ya ɗauki ƙuduri na cewa sai ya yi ta'addanci, kusan wa wuta za ta maganinsa, sai an yi wuta-wuta kamun nan. Amma wai sulhu, sulhu yana da wahala da mutumin da ya ce ɗan ta'adda ne kuma criminal ne, yana so ya yi abin da ya ga dama. To dole dai shugabanni su tashi tsaye wurin hito da dubaru waɗanda za a kai ƙarshen wannan 'yan ta'adda, amma ba ta ɓangaren wai a yi kira da su su kawo makamai ba. Yaushe za su kawo makamai? Bance ita a mejo sana'ar da sun ka yadda za su yi ta abin nan, garkuwa da mutane ko kuma kashe mutane su sace dukiyoyinsu.
To me ya kiran ka kwamiti? Kana da masaniya an sa kwamiti waɗanda su za su anshi waɗannan makamai ga waɗannan 'yan ta'adda. Me ya kiran ka gare su? Ko kuma gwamnati generally me ya kamata ga sun yi dan ganin makaman nan sun dawo hannun hukuma?
Eh, abin da Eh, ni na so gwamnati ta yi ƙoƙari ta magance matsaloli, a gane mutane su sami sauƙin rayuwa wanda zai hana su su shiga cikin waɗanga harkoki na ta'addanci. A samar da sauƙin rayuwa. Matsatsi na rayuwa koyaushe yana ɗaya daga cikin hummul aba'isin da yake kawo tashin hankali, koma baya, taɓarɓarewar tsaro. Amma yanzu idan mutane suka samu walwala, abubuwa sun yi sauƙi, gwamnati ta fito da shiraruka. Yanzu ka duba, akwai shiraruka da yawa waɗanda gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo, musamman ɓangaren noma. Amma abun yana kaiwa ga talaka? Bai kaiwa ga talaka. Zaka isko ɗaiɗaikun jama'a ne suke sace wannan tallafi da ake bawa, suna arzita kansu ba tare da su tsabagen talakawa manoma ba sun san cewa ma ga tallafin da gwamnati take. Wannan ba ƙaramin nakasu ba ne. Yanzu idan ka duba kamar mu jihar mu wadda muka ce farming is our pride, cewa noma shine abin tinkahon mu, an kai talaka kusan bai da wani abu da yake yi da ya kai noma. Amma yanzu rashin tsaro ya hana mutanen mu noman ga, ka gane abun nan, sace mutane da ake na kidnapping ya hana mutane su yi noma. Ga kuma gwamnati ta kawo tallafi kashi da kashi na iraruka, na magani ne, na abun nan, amma an kasa, bai kaiwa ga al'umma, ɗaiɗaiku suna sacewa suna arzita kansu, kuma gwamnati tana sane ba ta yi komai ba a kai.
Comrade, za mu je hutun masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba kan wasu batutuwa da ke tattare a cikin wannan tattaunawa tamu da Comrade Manir Haidara.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barka da dawowa hutun rabin lokaci. Kar ku manta muna tare da Comrade Manir Haidara Kaura, wanda muke tattauna batutuwa masu muhimmanci waɗanda suka danganci al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan suka shafi mulki a jihar mu ta Zamfara. Comrade.
Na'am.
Za mu ci gaba, za mu so mu yi tsokaci game da yanayin da aka samu kai can baya. An samu yanayi na corona issue na muran mashaƙo wanda abubuwa suka tahi ba wani abun da ke gudana. Amma alhamdulillah yanzu abubuwa sun sake dawowa bisa ga abin nan. Me kake gani game da harkoki na kasuwanci, yadda kasuwanci ke gudana a jihar?
Alhamdulillahi, can watannin da suka shuɗe an samu matsaloli ƙwarai da gaske domin corona ɗin lokacin a ka duba duka ma kowane ɓangare na Najeriya corona ɗin ta yi sauƙi, duk da yake su mu jihohinmu na Zamfara da Sokoto da Kebbi kusan muna shugabanninmu suna claiming cewa babu ta gaba ɗaya. So amma mu mun san cewa ba ɗauki matakai na gane akwai ta ɗin nema ko babu, an watsar da al'amuran ne, shi yasa kuma muka tafi a haka babu, wanda ba abu ne wanda muke fata cewa ma a samu, abu ne wanda muke addu'a Allah subhanahu wataala ya kaddari ta wuce kenan ma a sauran sassa ma na Najeriya ko a duniya ma baki ɗaya, don annoba ce wadda ta addabi duniya kuma tana tsaye da duka ta kawo koma baya ga tattalin arziki na duniya gaba ɗaya.
To wanda bisa ga wagga turba, me ya shawara ka ga 'yan kasuwa da kuma masu tu'ammali da 'yan kasuwa, kasancewa kasuwanni ana gudanar?
Shawara ta ita ce makarantun ne da aka buɗe da kuma harkar kasuwanci da wurin da harkar zuwa masallaci da duk inda ake wata ma'amala, a ɗauki matakai na a rinka sa takunkumi, wannan shi face mask ɗin nan da aka ce, sannan dan mutane sun watsar zuwa bankuna ma a sa takunkumi, haka kuma zuwa masallatai, haka kuma zuwa asibiti, wurare dai da dama a ɗauka, domin cutar gaba ƙarya ba ce, gaskiya ce akwai ta. So matakai waɗanda kuma sannan a samar da a ci gaba da wannan shiri na social distances, wannan tazara da ake bawa wayan gama da yawan wanke hannu kamar yadda masana suka faɗa. To wayannan abubuwa suna da matuƙar daga nan ana nan insha Allah, Allah subhanahu wataala yana ta sa abu tana yin ƙasa. To daga nan Allah subhanahu wataala ya muna maganinta, ya zama babu ita, corona ta zama tarihi insha Allah.
Zan ɗauke ka zuwa ga fannin siyasa.
No.
Kwanakin nan hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi bayanin cewa ba da daɗewa ba za a yi zaɓe na cika gurbi a zaɓen ɗan majalisa na Bakura. Me kake gani? Me yanayin siyasa zai, wani irin yanayi kake tunanin a samu a wannan zaɓen da za a yi?
To mu bisa ga ci gaban da muka ga aka yi ta kira cewa al'umma mu san ciwon kanmu. Don ka lura abin da musamman mu matasa, rashin ciwon kai yana ɗaya daga cikin abin da ke addaba mu ko kuma ke ci mana tuwo a ƙwarya. Ba zai yiwu mu lalace muna cewa sai an ba mu kuɗi kamin mu yi zaɓe ba, kuma muna zaton mu zaɓi shugabannin da suka dace. Wala ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai mun yaƙi zukatanmu, mun dawo da rake 'yan baranda wawaye waɗanda ba su san abin da suke yi ba, kuma suna ce su zo su ba mu kuɗi mu zaɓe su. Kada mu duk mutum mu duba nagartar shi, cancantar shi, ƙwarewar shi ta ɓangarori daban-daban kamin nan mu yadda mu zaɓe shi shugabanni. Akwai haɗari majalisa a ce ɗan majalisa mu zaɓi rubabbin mutane waɗanda ba su san ma me ake kira majalisa ba, ko kuma wakilci, su je su wakilce mu su jefa mu cikin haɗari, domin su suke yin doka. Dokan nan tana iya zama mai amfani, tana iya zama mai cutarwa ga rayuwarmu. To dan me za mu yi haka? Mu dawo da rakiyar mutane masu saye ƙuri'u ko kuma su ce sai an zaɓe su saboda kuɗaɗen su. Su je, ka zaɓi mutum ya baka kuɗi, ka zaɓe shi, ya kake zaton ya yi maka delivery abin da kake so? Bancin kuɗin nan da ka ba to can to sai ai sai ya biya su, maybe bashi ne ya ci, ko wani ya bashi bashi, ko banki ya ciyo bashi, ko ta kaddara ya so sai ya biya wannan bashin nashi. Idan ka ya baka 1,000, in Allah so sai ya cire miliyan 1 gare ka. To sai mu dawo da rakiya. Kusan wasu jihohi da yawa sun dawo da irin wannan rakiya, sun waye, sun fahimci. Amma munan jihar Zamfara muna da wannan matsala. Zaka isko kusan duk wanda ya zama gwamna sai ka kamar bautarsa ake yi. Shin ba cikin mu yake ba? Mutum ne dan uwan mu, kawai dama ce Allah subhanahu wataala ya bashi ta shugabanci. Gobe zai dawo cikin mu kuma ba mukamin yake ciki ba.
Kayan maganar noma a zama abin tinƙaho ga jama'ar jihar Zamfara, wanda mahi yawancin mazauna jihar Zamfara da samari ne ko abin nan suna da Akwai manoma, manoma ne da yawansu.
Na'am.
Me za ka ce kasancewa yanayin manoma na ta ƙorafin cewa ba su samu takin zamani ba har wa irin wannan lokacin da?
Yana ɗaya daga cikin abin da na ce ma mun kasa fahimta ina gwamnati ta dosa. Gwamnatin da ta zo, muna zaton irin wannan gwamnati da ta zo bisa damar da ta samu, ka gane, na zuwanta, cewa ta hito da shiraruka. Mun ta faɗa, mun ta kiraye-kiraye. Akwai shiri wanda tsohon gwamnatin Ahmad Sani Yariman Bakura, wani shiri mai alfanu wanda gwamnatin mai girma Mahmudu Aliyu Shinkafi ta ci gaba da shi, wato Zakareb. Ka gane, shiri ne wanda yake ba da tallafi na harkar abin nan taki na manoma. Manoma na sa a ba su ma bashi su biya da kayan gonarsu. Wanda lokacin Kaduna sai da muka kai ma muna sayan ma da gwamnatin tarayya abincinmu.
To amma har yanzu
Amma yanzu in ka lura, gwamnati ta manta da cewa abin da muke kiran jihar mu wai noma abun tinƙaho. To ni ina challenge a cire wannan domin babu shi, ba gaskiya ba ne.
Amma comrade, har yanzu wannan ma'aikatar ta dawo kuma ana tana
Da ta dawo ana yin shirarukan, ayin ka lura ta dawo ne kawai ga suna, amma ba wani abu da ake. To an raba takin? Ai ba a ba mutane taki ba. Yanzu in ka lura ana August, wata nawa ya rage damana ta kare gaba ɗaya? Ka taba ganin a ce a kawo August har yanzu yan mutane na korafi ba a ba su taki ba, babu tallafi na taki?
A taƙaice ba kai baka gamsu da yanayin ba da yanayin al'amuran noma.
Mu ba mu yadda duka abubuwan da shirarukan da gwamnati take yi, mu ba mu gansu sun hau layin da ya kamata su hau ba. An ɗauki matakan da na gyara wanda al'umma za su ji sauƙi. Gaskiya ba mu ga an zo wurin ba.
Za mu so ka yi tsokaci game da yanayi da aka samu yau, a ce an sake naɗa DGs ko kuma gobe an sake naɗa special advisors da sauransu.
Ka ji
Me kake gani ga wannan yanayi, kasancewa gashi gwamnati tana cikin ɗarɗar ɗin ba da albashin ma'aikata na 30,000?
ai yanzu ka duba abun ban mamaki. Ba a iya yin minimum wage ba, amma da wuya a yi wata ba ga an tura list na mutum 20 ba ko 10 ko 5 a naɗa su DGs ko SSA ko SA. Wani irin abu muke yi? Za ka shin kuɗaɗen nan su shugabanni ba su tunani na cewa kuɗaɗen nan na al'ummar jihar Zamfara ne, ba an ce a naɗa mukaman siyasa ba ne? A duba kuɗaɗen wa, ba kuɗi ba ne kawai da za a cewa ma'aikatan gwamnati kawai za a ba, ba kuɗi ba ne da za a ce 'yan siyasa kawai za a ba, ba kuɗi ba ne da za a cewa hidimar abin nan party kawai za a yi. Kuɗi ne na al'umma, duk wanda a haihahen jihar Zamfara, including animals, kowa yana da haƙƙi da kuɗaɗen nan.
To ba ka tunanin
So ya kamata ya zama kuɗaɗen nan wurin kashe su ya zama akwai tsari. Ba a yi ta naɗa mukamai ba kawai gobe a tura finance. Yanzu waɗanda an ka naɗa wata last month ba a ba su albashinsu ba. To me amfanin naɗa su? Kuma ana naɗa ka ba a baka ma inda zaka aiki ba, sai a naɗa ka ba wani portfolio ba, a waɗa ma me zaka yi ba, kawai dai an baka. Ana ta raƙa naɗa mukamai ba tsari. Kaga ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, a daina. Kuɗaɗen mu ne kuɗaɗen nan fa, kuɗaɗe ne waɗanda lahira huɗu sai ayi bayani yadda aka kashe su. Kuma mu ana kashe su ne ba tare da yaddan mu ba, ba haka muke so a kashe su ba. Domin tsari ne wanda muna da haƙoƙa wanda ya kamata a saurari maganar da muke yi, ga abubuwan da ya kamata a yi. Muna da matsaloli birjit waɗanda suka addabi jiha. Yanzu akwai matsala ɓangaren tsaro, akwai matsala kiwon lafiya, akwai matsalar ilimi, akwai matsalar aikin gona, akwai matsalar abin nan ma'adanai, ga matsaloli na barkatai. Amma ana ta kashe kuɗaɗe da yawa ba bisa tsari ba. To ta ina za a yi wannan?
So comrade, ina son ka duba me za ka ce game da yanayin tituna na babban birnin jihar Zamfara?
Matsala ce buɗaɗɗa wadda duk wanda a jihar Zamfara in cikin babban birnin jiha yake ya ga matsala. Ina tabbata ma babu wata sabuwar anguwa wadda an kawa hanya guda. Kusan ni abin da na kiyasta, idan gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba, a yi hidda magudanan ruwa culvert, kuma a sheheɗa tituna, wala yana gaya ma from this year zuwa next year, wala Gusau tana iya koma tana ruwa na iya canye ta. Da sauran ƙananan hukumomi, go to sauran ƙananan hukumomi, Ƙauran Namoda gari na ba a daɗe ba irin wannan matsala ta faru. Sai da shi sarkinmu ya zagaya ya jajanta ma al'umma. Ban sani ba ita gwamnati ko ta ma tura delegate sun yi wannan jaje kuma ba su yi ba. So kaga akwai matsala. Gwamnati ta hito da shiri. Yanzu kaga gwamnatin da ta shuɗe, ko ba kasonta ba yadda za ka ba mata ɓangaren tituna. Titi yana ƙara daraja ma gari, yana buɗe gari.
A sabuwar anguwaye da aka yi, a yi mabiya ruwa, a hidda garin, a hidda tituna, sai ka gari ya bunƙasa. Amma gari ko ina yanzu idan ka duba, ka faɗa man titi guda a cikin babban birnin jiha ma wanda yake da kyau. Duk sun lalace. Ba a yi renovation ba. Titi zuwan gwamnatin ga ta yi titin abun nan, what do you call it, gashi can inda bankuna.
Abun nan, kantin daji.
Kantin daji. Wannan an yi shi. Gwamnati mun yaba mata, ta yi ƙoƙari nan, an yi tunani mai kyau don titin ya ta ba da matsala.
Da za a ratsa
Da za a ratsa garin ko ina a yi tituna, wallahi Gusau babban matsalar ta mabiya ruwa da tituna. Ana yin su, Alhaji, an gama, gari zai yi shawa, ga al'umma za su samu sauƙi, mutane za su samu sa'ida. Amma kullum kana kwanta gidanka ɗarɗar, baka san. Ni yanzu anguwar da nake, wallahi tallahi ina gaya ma, ni san hikimomin da nake yi kamun in fito, wanda bai dace ba. Ni gwamnati take yi.
To daga ƙarshe, zaman ka ɗan gwagwarmaya, mene ne kiranka ga al'umma baki ɗaya da kuma gwamnati ita kanta?
Ni abu da nake kira ga su shugabanninmu cewa su yi la'akari da cewa mulkin demokradiyya ana mutane na muradin ya zo ne domin ya kare muradun al'umma. Ita gwamnati ana kafa ta ne don ta kare muradun al'umma, ba ana kafa gwamnati ba ne don ta cutar da al'umma. Akwai misplace of priorities, wato akwai abubuwa da su ne ya kamata a yi, amma sai a ƙi, sai a zo ana yin wasu abubuwa. To wayannan abubuwa da ake koyaushe sai ka isko ba su da alfanu ko tasiri ga al'umma. Akwai abubuwa da muka gani ana yi yanzu, kamar idan ka ɗauka gwamnati nan da ta zo, saboda matsalar tsaro sai ta ce wai ta sai CCTV camera ta wajen biliyan 3 da kaza. Don Allah, don Allah ka faɗa mata ina za a iya sustaining irin wannan? Ko Abuja wallahi aka sa CCTV akwai matsala. Wannan son kai ne, bai kamata a ce a sa CCTV ba. A hito da tsari wanda zai maganin wannan issue na tsaro, ba issue wai a ga kyamara ba. Criminal ko kaga to ina ma abun in ba ƙasashen da suka ci gaba ba, ina ma muke iya? Sannan ita CCTV kyamara ga tsayawa ho take yi fa, tana failing. To ta ina? Ai ni da na ga irin wannan abu, wallahi dariya na yi. I just laugh, dan na san ba abu ne mai dorewa ba, abu ne mai yiwuwa. Kawai is a waste of resources. An ɓata mana kuɗi ne ba tare da bisa tsari ba. Ka duba kuma sauran abubuwa, sai gwamnati za a yi wannan, za a gina hotel, za a yi, akwai abubuwan da ba su muke buƙata ba.
Ina ya kamata a fuskanta, comrade?
A huskanci matsaloli suna nan da yawa ɓangaren tsaro a ta yi. An san ana gwamnati na bakin ƙoƙarinta, magana ta gaskiya, ɓangaren tsaro, amma ta ƙara a faɗin rinka faɗin gaskiya. In akwai matsala a tunkare ta, sannan a samo mutane masu sani, masana ga ɓangaren tsaro, a ba su aiki domin su fito da dubaru waɗanda za a samu a magance wannan al'amari tare da addu'o'i ga Ubangiji. Na biyu, a dubi ɓangaren ilimi. Wani hali muke a ɓangaren ilimi? Ni koyaushe, ko akwai lokacin da FM suka yi hira da ni, ban gamsu da yadda ita gwamnati ta ɗauki ɗalibanmu ta kai su ƙasashen waje ba, bancin gamu da matsala primary da secondary ɗinmu. Kuma yanzu an samar da jami'a. Yanzu jami'a ga kadiba mai girma gwamna, haka aka ɗauki kuɗi aka ba da, ka gane, ƙungiyar aka ba ƙungiya, amma ga jami'an mu suna neman 20 million ba a ba su ba. Yanzu haka ina tabbata ma waɗanda aka naɗa shugabanni ko albashin su ba a fara ba su ba. Ana cewa wai ina kuɗin da za a yi. To an san ba kuɗi, don ya za ana ɗauka kuɗi ana yanzu kuɗin da aka yi CCTV kyamara da biliyan 3 da wani abu, da kuɗin aka kai jami'a, da jami'a yanzu ba ta yi nisa ba. Akwai abubuwan da ya kamata mu dawo hankalin mu mu san su. Sannan yanzu in kana cewa kana gina hotel, muna neman hotel ne yanzu? Wato kamin ka nemi hanyar kuɗaɗen shiga, sannan ita gwamnati idan ta yi ta samar da abubuwa musamman irin na su hotel ɗin nan da gidaje da mi, ya suke karewa? Za ka isko lalatawa ake yi, ko kuma manyan jami'an gwamnati za su shige su yi abin da suke so a ciki. In ma kuɗi ne, ba a samun komi a kuɗaɗen. So gara a yi abin da zai making impact ga al'umma gaba ɗaya. Idan ka yi tituna, al'umma gaba ɗaya za su amfana. Idan ka aka yi harkar ilimi, aka gyara, aka ɗauki ma'aikata ƙwararri, aka gyara abin nan azuzuwa, ka gane, aka samar da laboratories, aka samar da libraries, aka yi al'umma da yawa. In ka gina al'umma ta ilimi, ka gina su rayuwarsu gaba ɗaya. Haka a ɗauki ɓangaren kiwon lafiya, a gyara asibitocinmu, duk sun samu matsala. A ɗauki health personnel waɗanda suka sa abin da su yanzu ka diba wani kuskure, gwamnati tana gina wai asibiti kowace gunduma. Don girman Allah, asibiti nawa muke da ita? A tafi 500 fa.
Ga sunan duk sun lalace, babu health personnel din, babu kayan aiki, ba komi, kuma wai ana gina wasu, duk gunduma sai an gina. Wannan irin tsari ne gwamnati take so? Abu yayi yawa, sunan yawa ko sunan an ba da kwangila kawai, ba sunan abun ya tasiri ga al'umma ba, kaga shirme ne. So sai mun duba abubuwa waɗanda ita ko yaushe gwamnati ta tsaya ta natsu, kada a yi abu wanda kawai za a yi ta yi don biyan buƙata ko su shugabanni buƙatar su, abin da suke so a yi kenan. Yanzu ka duba ko mu yadda aka gwamnati harkar ma yadda aka raba motoci sun yawa. Akwai abin nan, muna da bayani, mota wajen 1000 Hilux. Haba, akwai abubuwa da ya kamata gwamnati ta tsaya ta yi su.
Muna godiya, Comrade Mani Haida. Insha Allah za mu sake gayyato ka don mu sake fashin baki na wasu al'amura da suka shafi gudanarwa a jihar Zamfara. A masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan shiri. Za ku nan gaba kuma za ku sake jin ganin mu tare da wasu manyan-manyan baki waɗanda za su yi fashin baki kan lamurra da suka shafi gudanarwa a jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blows Online.
Tiriyan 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 program mu online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blows Online TV.
Thunder